Ni ban san sunan makarantar ba.
Baki san sunan makarantar ba? To me a sunan malamin ku?
Ban san sunan shi.
Baki san sunan malamin ba. Mangwaro ko? Ai wacce jiha ce? Baki san sunan jiha ko? Me Kusa ga Bangi.
Kusa da Bangi take.
Bangi. Kusa ga Bangi. Garin ku suna ne Mangwaro. Me a sunan yan naki?
Aminu.
Amina. Babanki fa?
Sani.
Kin san sunan babban mutum a garin ku ko kuma mai garin garin ku? Eh? Ko kuma limamin garin ku?
Sarki
Me a sunan sarkin?
Ni ban san
Ce ga inda aka kawo ta makaranta, mun iya ƙoƙarin mu, mun taimaka makarantun ne har wurin Malam Haruna muke. Ibrahim ya ce ba nan ba ne. Duk dai makarantun ne mun ta zuwa, da inda aka cewa an ga 'yan garin su duk mun ta zuwa. To mu dai ba mu samu cikakken bayani ba gaskiya.
Yanzu a kwana nawa ta yi a wurin ku?
Kwanan ta 8 yau.
Kuma ba ku fahimci komi yadda za a yi ku gane?
Wallahi ba mu
Yana daga cikin abin da matakin duk da ya kamata ya zama fara bi kenan insha Allah, tun da har ta zo nan ofis da yadda Ubangiji aikin mu ne na mu yi mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata mu yi na gano su ma sauran yaran inda suke. Sannan ƙarshe bayan mun gane haka zai sa ita kanta hankalinta ya kwanta, ta san inda sauran danginta suke. Bayan mun yi wannan kuma cikin yawan Allah za mu tabbatar da cewa mun bi hanyar da za a bi na matakin da za a bi na tabbatar da cewa an nemi a inda su iyayenta suke domin a kira su su zo. Kuma ƙarshe ma matsalar muna ganin akwai ma issue wanda ya shahi laifi wanda yake insha Allahu za mu ga wato wata hukuma.
Zara'u.
Shekarun ki nawa?
Ban san ko shekaru na nawa.
Me a sunan garin ku?
Mangwaro.
Mangwaro ko? Me ya kawo ki garin Gusau?
Karatu aka kawo ni.
Karatun?
Na allo.
Na allo da ke da wa?
Da ni da yayana da ƙanina.
Daga murya ke magana, da ke da wa?
Da yayana da ƙanina.
Da ƙananki da yayanki. Yayanki ɗin babba ne ƙwarai. A to wacce makaranta aka kawo ku?
Ni ban san sunan makarantar ba.
Baki san sunan makarantar ba? To me a sunan malamin ku?
Ban san sunan shi.
Baki san sunan malamin ba. To ya aka gane malamin, me aka wannan malamin?
Baƙi ne dogo.
Baƙi ne dogo ne, yana da wata tawaya haka?
Eh.
Ƙila a ce gurgu ne ko makaho ne ko kuturu ne?
Ba kuturu ba ne, makaho dai ne.
Makaho ne ko? Kuma nan cikin garin Gusau an ka kawo ku. To ya an kai kin ka ɓace?
Ni ɗiyan gidan suka zo sai suka sheƙa da gudu suka wuce, ni kuma ban gane hanyar gidan ba.
A tun yaushe an ka kawo ku nan cikin garin Gusau?
Su sun daɗe nan, ni kwana na 3 can.
A yanzu ina kuka samu abincin da kuka ci?
Da abinci aka kawo mu.
Ok, da abinci aka kawo ku sai dai ku dafa kawai ku ci ko? Yanzu kwana 4 da kawo ku kin kaɓaci. To ina kika kwana tun lokacin? Hmm?
Can gidan nake kwana.
Me a sunan garin ku kin ce?
Mangwaro.
Mangwaro ko? Ai wacce jiha ce? Baki san sunan jiha ko? Me Kusa ga Bangi.
Kusa da Bangi take.
Bangi. Kusa ga Bangi. Garin ku suna ne Mangwaro. Me a sunan yan naki?
Aminu.
Amina. Babanki fa?
Sani.
Kin san sunan babban mutum a garin ku ko kuma mai garin garin ku? Eh? Ko kuma limamin garin ku?
Sarki.
Me a sunan sarkin?
Ni ban san sunan shi ba.
Baki san sunan kowa kowa ba kenan dai. A to yanzu me a sunan yayanki wanda aka kawo ku tare?
Audu.
Audu. To me a sunan ƙaunanki?
Nasiru.
Nasiru.
Fadimatu Abdullahi mai unguwa Ƙofar Jangi.
Ya kuke da wannan yarinya?
To mu dai ba mu san ta ba, kawo mana ita an kai an ka ce ga ɓatatta nan da yake ɓatacce aka kaiwa gidanmu da yare da manya da ƙanana.
Kenan mijinki mai unguwa ne?
A'a, babana dai wanda ya haifa.
Ok, shi a mai unguwa.
Eh, ya kuma rasu. Sai an ka naɗa ƙanina.
To Allah ya ji ƙarai da rahama.
Amin, amin.
Da an ka kawo ta a wurin ku, me kun ka fahimta bayan an kawo ta wurin ku?
Eh. Wallahi to ba mu fahimci komai ba, ta dai ce ga inda an ka kawo ta makaranta. Mun iya ƙoƙarin mu, mun tai makarantun ne har wurin Malam Haruna muke. Ibrahim ya ce ba nan ba ne. Duk dai makarantun ne mun ta zuwa, da inda aka cewa an ga 'yan garin su duk mun ta zuwa. To mu dai ba mu samu cikakken bayani ba gaskiya.
Yanzu a kwana nawa ta yi a wurin ku?
Kwanan ta 8 yau.
Kuma ba ku fahimci komi yadda za a yi ku gane?
Wallahi ba mu fahimci komi ba.
Ko malamin su, duk malaman da kun
Duk ko jiya sai da muka kai ta nan wajen kuliya, wani malami ne har shi ma ya ɗan tambaye ta, ta ce mashi mangwaro take, amma ya ce shi 'yan abun gane mi sunan garin su, ya ce su 'yan garin ne. Sai ya tambaye ta, sai ta ce kakarta wadda ta haihi uwarta tana garin. Sai mun ka ce mashi to akwai wani cikakken bayani zai mana, ya ce babu shi. Ya ce mashi to shi kenan, mun ka taho mu.
Kenan yanzu ku fatan ku dai shine ƴan uwanta su ganta su zo su anshe ta.
Su zo su anshe ta gari.
Ko
Ko malamanta ko 'yan uwanta. Duk dai wanda ya ganta ya zo ya santa ya zo ya anshe ta. Nan ƙofar Jangi gidan mai unguwa mai Kano.
Ya an kai kun ka yanke shawarar zuwa nan?
Wata mata ta ce mana ana zuwa nan humara a zo a kawo yarinyar ku, kun ka san dubarar da za ku yi. Shi ya sa mun ka ce bari mu zo.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Sakatare suna.
Alhamdulillahi, sunana a Kwamar Hassan Haruna Kuran Ganuwa, Sakataren Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan yarinya karama wadda ko shekarunta bata sani ba, ta bayyana cewa an turo ta ne karatun addini a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, wanda kwana 4 da kawo ta ta ɓace. Na farko, bata san sunan malamin da aka kawo ta ba, bata san sunan unguwar da aka kai ta ba, haka zalika ko jihar da take ma bata sani ba. Ta dai ce garin su Mangwaro shi ɗaya ta sani, wanda yau kwana 8 tana hannun wasu mutanen kirki masu unguwa na Ƙofar Jange, wanda sun yi iya ƙoƙarinsu na ganin cewa sun gane malamin da aka kawo ta hannu nai domin su danƙa ta gare shi, amma duk ƙoƙarinsu ya ci tura, wanda har sun je ga ɗaya daga cikin maye malamanmu na addini a jihar Zamfara, wato Malam Haruna Ibrahim Dogon Dabino Gusau, da shi Allah ya halitta da buƙata ta musamman, ma'ana ta rashin gani, tunda ta ce malamin su bai gani, amma tabbatar da cewa wannan ba ɗaliba ta bace, ba a kawo mai ita da sunan a ta nemi ilimi hannu ne ba, wanda su duk ƙoƙarinsu da za su yi sun kasa. Ƙarshe majingina ita ce kuwa ya kunka ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa wannan baiwar Allah ta gane mahaifanta an danƙa ta gare su a
To, alhamdulillahi, da farko dai ina jinjina ga su waɗannan bayan Allah, waɗanda wannan mata da sauran mutanen da take tare da su, waɗanda suka yi ƙoƙari kuma har suka yi tabin wurare domin su samu cewa sun ga dangin ita wannan yariya, sun hannunta ta ga 'yan uwanta domin ta samu mahita a kai. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma sun yi ƙoƙari, kuma ina jinjina gare su, kuma ofis na jinjina gare su. Sannan haka aka buƙata a duk lokacin da matsala ta samu ko aka samu irin wannan, to a yi amfani da dama, ko mu ko jami'an tsaro ko wani wuri ko wata hukuma wadda aka ganin ko ma'aikata aka ganin ta jibinci lamarinsu, to muna kira ga mutane don Allah su riƙa yin amfani da irin wannan dama. Responsibility ne na kowa da kowa, collective effort ne kuma collective responsibility na su yi amfani da dama su hannunta ko su kai rahoto na hannunta irin waɗannan yara ga inda ya kamata ya zan a ce an kai su domin su samu sa'ida, su samu fita a kai. Saboda rashin yin shi kuma yana haddasar da wasu abubuwa ko kuma ƙiuya da wasu ka yi, to amma su Allah ya ba su dama suka jajirce suka yi hakan, ina jinjina gare su. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi biya muku da bukatunku na alkhairi, Allah ya tsaya muku kuma a ciki. Issue na gaba, ita wannan matsala ba baƙon matsala ba ce ba, saboda mun taɓa samun irin wannan matsala a 2014, 2015, inda kuma cikin yawa Allah har ina ganin matsala har ga majalisar dokoki muka kaita, wato majalisa ta jiha muka kaita wannan matsalar, muka zauna kuma aka yi samu mahita tare da tabbacin cewa insha Allah za a ga hanyar da ya kamata a hito domin a daƙile irin wannan matsala ta a kawo yara mata almajiranci. Kuma alhamdulillahi, Muka sake making wani surveying, muka gani ƙarshe bayan mun tattara report ɗinmu, muka tabbatar cewa lallai tabbas akwai ma wasu ɗaiɗaikun har wasu local government waɗanda muka ganin cewa akwai irin wannan matsala. Kuma alhamdulillah, ga wani lokacin an yi abin da ya kamata ya zan a yi. To ko yanzu muna kira ga gwamnati.
To ga Kuma ƙarin ƙarancin shekaru wanda ka diba wannan, na farko bata san shekarunta ba, bata san sunan wannan garin da take ciki, bata ma san suna ne ba, sannan bata san sunan malamin su ba, bata san sunan unguwar ba, kuma har akwai ƙananta wanda shi yana iya ɓacewa, shi ma faɗa cikin wannan matsala. Ya za ka ce akan musamman kuma ga ƙarancin shekaru?
Yanzu yana daga cikin abin da matakin duk da ya kamata ya zama fara bi kenan insha Allah, tun da har ta zo nan ofis, da yadda Ubangiji aikin mu ne na mu yi mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata mu yi na gano su ma sauran yaran inda suke. Sannan ƙarshe bayan mun gane haka, zai sa ita kanta hankalinta ya kwanta, ta san inda sauran danginta suke. Bayan mun yi wannan kuma, cikin yawan Allah za mu tabbatar da cewa mun bi hanyar da za a bi na matakin da za a bi na tabbatar da cewa an nemi a inda su iyayenta suke domin a kira su su zo. Kuma ƙarshe ma matsalar muna ganin akwai ma issue wanda ya shahi laifi, wanda yake insha Allahu za mu ga wato wata hukuma da ya kamata ya zama hannun tamu wannan matsala kacokam. Za mu yi amfani da hukumar NAPTIP ko kuma mu amfani da wasu hukumomi ko kuma amfani da gwamnati directly mu shigo domin tunanin mu hannunta mata matsalar. Duk dai da ya kamata ya za a yi insha Allahu, wannan wani mataki ne da ofis zai dibawa ya gani matakin da ya kamata a ce ya hannunta wannan matsala tare da sa ido mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata ya za a yi a kai. Kuma kamar irin yadda na faɗi bayanin cewa wancan makaran a
Yawa, kamar da kace a sakatare, a shekara ta 2014 zuwa ta 2015 kun samu irin wannan matsala, kuka zauna a majalisar dokoki dangane da matsalar kawo ya 'ya'ya mata a makarantun allo. Shin a wancan lokacin doka ce aka yi kuma dai menene ya faru?
Eh, ga wancan lokacin mu mun dai zo mun zauna ne da su, mun faɗa musu cewa ga wata sabon matsala ta biyo baya, don ga lokacin har rubuce ma muka yi shi zuwa ga mai girma gwamna wancan lokacin. Kuma ƙarshe muka nemi don mun rubuta takarda ne ma da cewa muna buƙatar ma mu yi zama da shi a kai, amma dai cikin yawan Allah, Allah bai ba da ikon yin haka ba. Shi yasa sai muka koma plan B, muka yi zama da 'yan majalisa, muka faɗa musu cewa to ga matsalar da ka faruwa ga shi, kuma akwai buƙatar cewa a ɗauki wani mataki na gaba, wanda ke ganin lokacin har SSG sai da muka zama da shi muka faɗa mashi cewa ga wata matsala da ka faruwa a kai. Mun rubuta.
Akwai matakin da aka ɗauka lokacin?
Eh, gaskiya an ɗauka, wanda tare da tabbaci lokacin an ba mu tabbacin cewa da yadda Allah za a ɗauka a yi bincike mai zurfi na tabbatar cewa duk inda waɗannan makarantu suke an gansu kuma an yi ɗauki hukunci a kansu. Kuma alhamdulillahi Ga wannan don su daina karɓa.
Kamar su daina karɓa ke.
Kuma alhamdulillahi ga lokacin an yi hoɓɓasa ɗin a kai. To ina da tabbaci cewa ko yanzu waga gwamnatin, da yadda Ubangiji, mai girma gwamna zai iya yin wani abin da ya kamata ya zan a yi a kai domin tabbatar da cewa har yau a sake basin ƙila dawowa a sake revisiting ɗin waɗannan wuraren na makarantun ko su ko wasu, da cewa in akwai irin waɗannan matsalar a ga cewa an magance ta, an magance irin wannan badakala, an kawo ƙarshe, an yi wani tsari wanda ya kamata a yi domin ya za a riƙa samar da waɗannan yara mafita a kai. In ma kawo su aka yi daga wasu jihohin, a ga hanyoyin da ya kamata ya zan don hukuntawa a daƙile kawo su ɗin insha Allah. Wannan shine kiran da muka yi a kai.
Idan kila 'yan uwanta ko maga'isarta sun ga wannan bidiyo da sauran al'ummar duniya, ina ne ofishin ku na dindindin? Sannan wace lamba ce za a kira ku kai tsaye domin a same ku?
Ofishinmu na nan Kambar Plaza, bayan Jari Bola, kan hanyar gidan gwamnati da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma a kira mutu namba waya kamar haka: 08131963457.
Allah ya samu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.